Sheikh Muhammad Nura kenan da aka cire a 'yan kwanakin nan akan wata magana da ya yi a wani masallaci. Kar ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin jin wannan bayani. Shi dai Sheikh Muhammad Nura babban malami ne kuma sananne a Afirka gaba ɗaya, ba ma iya Najeriya ba, nan gida Najeriya kenan. Sheikh Muhammad Nura ya yi wata magana a kwana 2 da suka gabata. Wannan magana da Sheikh Muhammad Nura ya yi ta jawo ƙalubale da dama a ƙasar Najeriya, a inda wasu suke tofa albarkacin bakinsu, yayin da muka zanta da wasu mutane akan ko me suka fahimta da wannan hukunci da aka yanke ma wannan malami. To za dai ku ji ta bakinsu. Kar ka manta da danna muna subscribe da alamar ƙararrawa a gidan channel ɗinmu, ko mu ce gidan TV mu mai suna Arewa Kannywood TV. Ta haka ne kaɗai za ka iya ba mu gudunmuwar da za ta ƙaraso wajen mu, kuma za mu bi diddigin abin mu ji abin da ke faruwa domin sanar da ku a wannan gidan TV mai albarka mai suna Arewa Kannywood TV. Sheikh Muhammad Malam Nura tsohon malami ne kuma tsohon limami ne a ƙasar Najeriya. Shin wannan magana da ya faɗa za ta iya zama silar cire shi daga limanci? Kuma abin mamaki, shugaban ƙasar na Najeriya musulmi ne. Shin da a ce yau ba musulmi yake mulkin ƙasa Najeriya ba, ya aikata wannan abu, ta wanne fuska za mu kalli wannan hukunci da aka yanke mar? To kar dai ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a wannan gidan TV mai albarka wanda aka ƙirƙire shi domin ku. To mun dai tambayi jama'a da dama ta wace fuska suka kalli wannan hukunci da aka yanke ma wannan babban malami. To mun zanta da wani yayin da ya faɗa mana cewa tabbas bai taɓa tunanin haka daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Da za a ce Kirista ne ke mulkin Najeriya a yau, to ba abin mamaki ba ne don ya aikata haka. Kuma yayin da muka zanta da wasu, sun tabbatar mana da cewa ai gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. To mai saurare, kar ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a gidan TV mu mai suna Arewa Kannywood TV wanda aka ƙirƙire shi. Mu kuma za mu shiga mu binciko muku sahihan labarai domin mu sanar da ku. Mun gode, mun gode, mun gode da gudunmuwar da kuke bamu. Allah ya bamu zama lafiya a Najeriya.